Amma ba wani karatu kika yi mai zurfi ba ko?
Secondary school na gama. Yanzu nake diploma part time.
Eh, a dole sai kin ɗan haɗa da sana'o'i. Saboda ai albashin secondarians ba wani yawa ne da shi ba.
Masu digirin ma a ƙasar nan fa ba sa gane komai. Akwai doctors masu digiri uku uku, duk ina bin su bashi a jami'o'i daban-daban. Kai, har ma professors da yawa ina bin su bashi.
Ah, to na gane, na gane.
Ce lalle kina samun kuɗi da yawa kenan.
Alhamdulillah.
To, yanzu ya magana tamu take? Kin ga su idan ta san su kawo ne sun fi so mai ƙoƙari a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci, cikin hanzari a gama.
Ai tun da aka faɗa min yayi Bashir na aminci. Ai kayan lefen ma na yafe maka komai. Ni zan yi wa kaina.
Oh boy. Oh boy.
Ah, ah, ah.
Oh boy.
Ka ce subsidized marriage ne ke tunkara ta da subsidy ɗinsa a kunshe.
Congratulations.
Thank you. To shi yasa nake gaya ma fa, kai ma yanzu had been kaga daɗin large extended family kenan. You just have to search ka gani kawai, you pick. To amma ku gashi kun zo kun zama kun taƙaice kanku, amma don't worry. Akwai dama tana nan kake abin. Kai, gaskiya ke ta daban ce a cikin mutane.
Ai ba komai ba ne ba. Ni da kai ƴan uwa ne yaya. Sadakin ma saboda bai kamata na biya wa kaina shi yasa.
Ah, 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 ah.
Ba komai Hannatu, ba komai. Wannan abin da kika yi, tabbatar da cewa ba zai faɗi ƙasa banza ba. Insha Allahu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci idan komai ya daidaita, zan ga duk abin da ya kamata a yi yanda za a baki jari mai nauyi, ki riɓanya sana'arki, ki zuba ki investment mai ƙarfi yanda za ki bubuɗa, ki ma buɗe wasu kamfanoni ma duk in abin ya ci ya kamata. Ko ba haka ba?
Ah, wannan haka yake.
Yawwa, insha Allahu with time. Bayan da wannan kuma ina ƙara jaddada miki soyayya ta a tattare da ke, wadda cewa mai ɗorewa ce, for better for the worst.
Ai ko ba wannan, yayi Bashir, ina son ka ne. Kuma duk abin da zan maka zan ma ne don Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. What a real wife material. Real wife material.
Exactly. Exactly.
Amin. Bismillah, dan zuba muku abinci ku ci ba.
Ah, no need. We can serve it ourselves.
Ga wannan yaya.
To, amma wannan fa?
Na gansu ne a kantin da muke tsarin kaya. To sun min kyau ne sosai, shi yasa na siya ma.
Hannatu, gezina ce fa.
To me a ciki?
To ai gezina tsada ne da ita, akwai kuɗi da yawa.
Haba yaya, duk tsadan su ai kafa haka a guri na.
Gaskiya. Lalle ke Hannatu ta daban ce ke. Magana ta gaskiya. Na gode. Gaskiya ne. Ni gaba ɗaya ma kin ɗimauta ni wallahi. Kaffa ki shagwaba ne. Kin ga kaloli? Ido na ma sai ya rasa ma kan wadda zai je.
Haba yaya Bash. Ai ko me nema ba ban faɗi ba. Irin wannan kayan na ga baba yana sakawa. Kuma ina son in dinga yi wa 'yan uwana kyau.
Gaskiya Hannatu ke ta daban ce. Ba ƙaramin sa'a ne ba. Matuƙa a kanki. Ki ci gaba da wannan abubuwan alheri da kike. Insha Allah it will surely pay you back.
Ai yaya Bash, ka san fa turancin nan fa ba ƙwari ne da shi ba a guri na.
To gaskiya ne. To ciao ne za ki girbi alherin da kike insha Allah. Ko a nan gidan duniya ko a kiyama. Ina tabbatar miki da cewa zan ci gaba da kasancewa tare da ke. Komai daɗi komai wahala, ko a wani irin yanayi ina tare da ke. Kuma zan sakar miki dukiya yanda i kamata idan komai i daidaita. Ki saka hannu ki dumbuzi dukiya ki abin da ke ga dama da ita. Ki yi wasu alheri kamar yadda na tabbatar akan haka kike.
Yayi kenan. Ai ni kai nike so ba dukiyarka ba.
Ah, to ai ba wani abu ba ne ai. Dukiyar mijinki ai dukiyar ki ce. Kar.
Ki damu, ai ba wani abun nan za ta yi miki amfani. Ai sana'a kike yi, don kin yi ta'ammali kin haɓaka al'amuran kasuwancinki, ai ba wani abu ne, ƙaro mu ce ga baki ɗaya. Kar ki damu. Kin ga wannan sana'a da kike yi? Za a buɗe miki kamfani naki na kanki, hamshaki gagarumi, wanda za ki ɗebi ma'aikata a ciki. Ki koma gefe kawai ki kwanta ki harɗe, ki ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, kina karɓar dukiya kina murmushi. A to me zai dame ki? Ai baki da zaɓi. A bashi ne fa mijinki. A it's so easy now. Don't worry. Eh?
Yaya Bashi, ina son ka.
Ni ma ina son ki, Hannatu, sosai. Akwai wata buƙata da ke da ita gare ni bisa wannan soyayya tamu?
Ba damuwa, ina nemo ta alfarma a wurin.
To.
Ka tura min da account number ka. Idan ba za ka raida ba, zan tura maka 250,000.
250,000? Dan Allah dan Annabi kake sangarta na hani.
Haba yaya, ka san ni fa mutum ce mai son kyauta.
Dan Allah ki rufa min asiri. Ba zan iya jurewa ba. Ga shaddoji gizna, ga 250. La ilaha illallahu. Kar ki damu. Zan tura miki. Kin ji? Zan tura miki. Ha! Hannatu, na baki dama ki ƙara shiga zuciyata ki kwanta ki abin da ke so. Allah. Kuma ina tabbatar miki da cewa wannan hanya da kika ɗauko tsakanina da ke mutu raba. Ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai ce, ba zan miki kishiya ba. Na miki wannan alƙawarin. Idan kuma akwai wasu alƙawura ma da yake so ki gaya min kawai zan ɗora a kai. Irin ku ake so. Kin ji? To na gaya miki hani, ai ba wani abu. Sha Allahu kar ki damu. Za mu ga abin da za a kai.
Ba komai yaya. Ga babana na. Kunya nake ji, bara na shiga ciki.
To sai mun yi magana. Yawwa. Alhamdulillah.
Bashir.
Barka da zuwa.
Kai nake gani haka?
Eh wallahi.
To. Bashir, ashe kana nan?
Eh, ai ban jima ma da zuwa ba, na ɗan je ɗan lokaci kaɗan.
Gaskiya ne.
Eh.
Ai ni ma daga can gidan Ahmadu nake.
To.
Dama mun yi da shi cewa zai zo, to kuma sai na ce masa ma ai ba sai ya zo ba.
Gaskiya.
Na kusa da wajen ne.
Ƙwarai.
To na je mun tattauna da shi har ma ya ɗauki sadaki ya bani. Kuma mun sa rana ma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya yi kyau haka.
Sai dai mun yi abin kuma ba mu shawarce ku ba.
To ai kawu ba sai kun shawarce mu ba. Ai mu namu duk abin da kuka aikata, ai mu namu karɓa ne.
Gaskiya Mun sa wata mai tsayawa.
Ciki.
Wato daga yau kenan ya kama sati 3 daidai.
To alhamdulillahi. Allah ya kai mu lokaci.
To amin.
Kawu kai babana ne, shi kuma yayana ne. So duk abin da kuka yanke hukunci ba wani abu a ciki, mu dai kawai karɓa za mu.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
Insha Allah.
Kuma idan ka koma in ya zo zai gaya maka duk abin da aka yi.
To.
Insha Allah. To Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin amin.
A gaishe su.
To za su je insha Allah. Na gode.
Madalla.
Na gode. Yawwa.
DC Sportwears, ina masu buƙatar a yi masu sportwears kamar na ƙwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu buƙatar a yi masu sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.